نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. 'Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya ƙaddara saduwanmu da wannan fuskoki masu albarka a wannan rana ta farko ta watan Ramadana, a wannan masallaci mai albarka da ke Kundila, Maiduguri Road. Wannan rana ce mu ta farin ciki gare mu, 1 ga watan Ramadan, watan Alƙur'ani, watan farin ciki, watan gafara da 'yantawa da rahama. Allah ka sa mu cikin wanda za a yi marahama. Muna ma Allah godiya da ya raya mu, ya nuna mana wannan kwanaki masu tsada, masu albarka. Allah ka haɗa mu da alkhairin da kake ba bayinka cikin wannan wata. ‘Yan uwa, kamar yadda kuka sani, wannan karatu da kamar yadda Profesa ya faɗi, ainihin tafsiri ko in ce ƙoƙarin sanin ma'anonin Alƙur'ani, wanda a ƙasar Hausa wata babbar al'ada ce mai girma ta farin ciki, wanda iyaye da kakanni aka samo tun daga zamanin su Shehu Usmanu har zuwa yau, cewa idan watan Ramadana ya kama, to lallai akan ba Ƙur'ani muhimmanci, karanta shi da ƙoƙarin sanin ma'anoninsa da kuma ƙoƙarin aiki da shi. Allah ya sa mu cikin masu aiki da abin da za mu karanta. Wannan ya sa masallatai duka akan raya su da karatun Alƙur'ani, da kuma irin wannan lokaci mai albarka a ta ƙoƙarin karanta shi Alƙur'anin da ƙoƙarin sanin ma'anoninsa. Malaminmu, Allah ya masa rahma, Sheikh Malam Abubakar Gumi ya tafsiri ya kira shi Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, wato mayar da ƙwaƙwale zuwa ga sanin ma'anonin Alƙur'ani. Ƙur'ani ana karanta shi, za ka samu wani bawan Allah ya karanta, ya haddace, ya rubuta, amma ta ɓangaren sanin ma'anoni bai sani ba. Wannan kila ya sababa masa ya ta ababen da Ƙur'anin ya hana, ko ya ƙi yin abin da Ƙur'ani ya ce a yi. Shi ya sa abin da ya kamata ɗan uwa ka haɗa abu biyu ko uku. Na farko, iya karatun Alƙur'ani. Na biyu, ƙoƙarin sanin ma'anoninsa. Na uku shine aiki da Alƙur'anin. Wannan ka same su shine za ka sami tsira, za ka sami dacewa. Allah ka sa mu cikin wanda za su san ma'anar Ƙur'ani, su iya karanta shi kuma su yi aiki da shi. Ɗan uwa, wajibi mu ma Allah godiya bisa ni'imar da ya mana ta fili da ta ɓoye, ni'ima ta aƙida, wannan musuluncin wanda ba wanda zai shiga aljanna sai da shi. Inna dina inda Allahi al-Islam. Addini a wurin Allah shine musulunci. Ba Yahudanci, ba Kiristanci, duk wani ci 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 babu shi a wurin Allah.
Musulunci shine addinin da Allah ya yarda da shi. Kaga Allah ya yi mu musulmi, sai mu gode masa. Sa'annan masu ƙoƙarin bin sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam, ita ma ni'ima ce da ya kamata mu yi ma Allah godiya a kanta, ni'imar ƙoƙarin bin sunnar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Malaminmu dai har yau nakan reference da shi, yakan buɗe karatuttukan shi da wasu ayoyi guda biyu a matsayin muƙaddima. Aya inda Allah ke cewa wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Wato Allah maɗaukaki ke ma wannan al'umma ta manzo bushara da wato ainihin gaya mata wani muhimmin abu. Allah yake cewa wato Allah bai kasance zai masu azaba ba al'umman manzo kenan, muddin annabi na cikinsu. Yasa kun ga yadda aka yi ma Adawa, Samudawa, mutanen Annabi Ludu, mutanen annabi, ba a yi masu wannan ba. Aka ce ko Ƙuraishawa ake nufi lokacin da suke ta cewa in gaskiya ne wannan duwatsun na Makka ɗauko su a kwankwatsa musu mana. Allah ya ƙyale su, annabi na cikinsu, ba a saukar da wannan ba azaba. Har yau har gobe malamai suna cewa wannan aya tana nan muddin Ƙur'ani na nan tsakankaninmu, muna karanta shi, muna aiki da shi, to kamar manzo na tare da mu. To mutane ba za a yi masu azaba ba muddin dai manzo na tare da su, Ƙur'ani da ya zo da shi da sunnarsa, kuma muddin mutane suna istighfari. Ya sa ma malamai suke cewa duk wani hali da aka shiga na kakanikayi da rashin jin daɗi, a dawo a fahimci wannan ayar, a dawo a fahimce ta. Muddin ana istighfari, kana tasbihi, kana hailala, to duk wata damuwarka Allah zai yaye ma. Domin Allah ne ya ce muddin kuna haka, to ba za a yi maku azaba ba. Ita azaba iri-iri ce, banda azaba ta darkake ku, azaba ma ta ku ta fama da talauci, ai azaba ce. Azaba ta kakanikayi, azaba ta rashin abinci, aikin yi, duka azaba ce. To muddin za a koma a bi hanyar manzo, a riƙe Ƙur'ani, a riƙe sunna, a riƙe istighfari, a riƙe shari'an nan da Allah ya aiko manzonsa da ita, wallahi za mu zauna cikin jin daɗi. Hakan har wa yau yakan ƙara da ayan nan da Allah yake cewa wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Wato duk wanda ya ɓangare mu hanyar nan ta manzo, ya ɓangare ya saba mata, ya bi wata hanyar ta daban bayan kuma gaskiya ta bayyana masa, shiriya ta bayyana masa cewa musulunci shine hanya ta daidai, abin da annabi ya zo da shi shine shiriya, shine tsira, sai ka fanɗare ka bi wani abu daban ba wanda manzo ya zo da shi ba. Shine Allah ya ce wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, ya bi hanyar da ba ta muminai ba, su ne sahabbai kenan, tabi'ai, atba su Imamu Malik, ga hanyar su wacce take ɗoɗar har gidan aljanna, mutum ya banta ya fanɗare, to Allah ya ce wallahi ma tawalla, za mu jibinta masa abin da ya jibinta. Sannan Allah ya ce wa nuslihi jahannama, gobe kiyama kuma mu shigar da shi jahannama, wa sa'ad masira, ita ko jahannama ta munana a ce ita ce makoma. Ma'ana kaga ashe nuwallihi ma tawalla, tun a duniya rayuwa za ta ki daɗi. Duk wanda ya ɓangare hanyar sahabbai da tabi'ai da hanyar magabata. Ko ƙarƙashin wannan, ‘yan uwa, kamar yadda muka sani, wannan tafsiri bisa umarnin malamanmu, shugabanninmu, cewa wannan masallaci da aka gina shi a raya shi da tafsiri, da bisa umarninsu, ni ɗalibinsu ne, ba malami ba ne, kamar yadda nake maimaitawa sau da yawa. Yau shekarar mu 17 muna karatun Alƙur'ani. Duk lokacin da malam ke tafiya tafsiri Kaduna, ya zo yana tafiya Amerika, ya zo aka sami corona, muka maye a gida, masu ɗauka suna ɗauka ana sawa a rediyo, muka koma Zamzam. Yanzu kuma malamanmu, magabatanmu suka ce lallai a zo a yi wannan tafsiri a nan. Ni kuma kullum ina ƙoƙari in ga na bi hanyar magabata, shine Karɓar umarnin shugabanninka da malamanka. Wannan shine dalilin wannan karatu namu da za mu yi da ku a wannan masallaci mai albarka a wannan awa guda wacce muke fata Allah ya mata albarka. Menene hadafin halittar ɗan adam ma gaba ɗaya? Halitta dalilin mun sani Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yud'imun. Ban halicci jinsin mutane da aljannu ba sai dan su bauta man kawai. Purposely dalilin zuwan mu duniya shine bauta Allah. Shi yasa duk abin da za mu gani a wannan duniyar na ni'ima da Allah ya yi ma ɗan adam, to ya yi masa ne don ya ji daɗin bauta. Saman nan da aka mana take mana inuwa, ƙasan nan da aka shimfiɗa mana muke tafiya a kanta, muke gini, muke komai, hatta wannan masallacin da muka ga aka gina, duk abin da aka yi masa ɗin nan wallahi an yi ne don a bauta ma Allah a cikinsa. In ba a bauta ma Allah ba, to da wannan ni'imar to ba gode ma ni'imar da Allah ya ba kenan. Shi yasa godiyanmu ga Allah shine bisa ni'imar da ya mana ta rayuwa, ni'ima ta imani, ni'ima ta ci da sha, ni'ima ta iska da muke shaƙa, ni'imomi ni'imomi, wa in ta'udu ni'matallah la tusuha. In kun so ku ƙididdige ni'imomin Allah ba za ku iya ba. Daga cikin ni'imomi samun wurin ibada mai yalwa wanda kana zaune in sallah kake ka ji daɗi, idan karatu kake ka ji daɗi. Mu ni'ima ce a gare mu, mu Ahlus sunna na wannan gari namu na Kano. Da za mu tafi wasu wuraren mu ta santi, a ga an zo karatu a kuntace a matse, sai Allah ya azurta mu da yalwa ta wannan wuri. Kamar yadda profesa ya ce, mu kiyaye ni'ima ta kula da wurin da gyara shi da tsaftarsa, kamar yadda muke zuwa wasu ƙasashen mu gani mu yi ta farin ciki, to nan ma ya zama mun yi wannan. ‘Ya'yan uwa, daga cikin abin da ya kamata mu sani, duk ni'imar da bawa wato Allah ya yi masa wannan ni'imar bai tsaya ya ci gajiyar ta ba kafin ta kucce, to ya yi hasara. Ya sa manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin sa ingantacce yake gaya mana iktanim khamsan qabla khamsin, maza ka ci gajiyar ababa biyar kafin biyar same ka. Ni'ima ta farko ita ce ni'ima ta ƙuruciya kafin tsufa. Ya shabab, matasa ‘yan uwanmu kenan ko? Dan nema ina cikin matasa yi. Ko kun fitar da ni? Ma Nasir, mu mun fita ne?
Muna nan duba.
Ko ka gani? To wallahi mu tsaya kafin ƙuruciyar nan ta wuce, mu ci gajiyarta. Dan sai ta wuce, ko kana so ko baka so, lokaci zai zo ana ce ma yaro, ana ce ma matashi, ana ce ma maji ƙarfi. Lokacin da wannan sunan zai canza baka sani ba. To maza maza ka ci gajiya, ba shagaltuwa ba da abin da suke ba za su amfane ka ba. Yau kafiran duniya suna kawo ababen da za su shagaltar da matashi. Matashi ya manta da lahirarsa, ya manta da makomarsa, ya shagala da abubuwa na ruɗu na wasanni. Rubi wato dukka wasu kulob-kulob na wasanni na duniya, za ka ga jagororinsu Yahudawa ne. Su shagaltar da ku sannan kuma su amfana da abin da kuke yi ɗin na duniya. Domin yawan ka ɗauki waya kawai za ka kalli ƙwallo, za ka saurare ta sai ka sa data, su kuma sai sun ƙaru. In rediyo ne, in menene, to matasa mu ji tsoron Allah. Sannan annabi ya ce lafiyarka kafin rashin lafiya. Kullum ɗan adam ni'ima da Allah ya yi masa ta nan duniya ni'ima ce mai gushewa, ta lahira ta aljanna ita ce sarmadan. Amma ni'ima ta nan yau lafiya gobe zazzaɓi, musamman ma mu 'yan Afirka, yau malaria, gobe typhoid, gobe ulcer, gobe hawan jini, shuga, cututtuka iri-iri. To kafin su zo, maza maza da ni da kai mu ci gajiyar lafiyarmu. Hakanan wadata, annabi ya ce kafin talauci, kafin talauci Allah ya wadata ka, maza maza ka ci gajiyar wadata ka kafin talauci. Ko talauci ko mutuwa, ga dukiyar ka mutu ka ban ma marayu, ka mutu ka ban ma 'ya'ya, ka ban ma magada.
Maza ka ci gajiya da ranka, kai abin da zai amfane ka da dukiyarka da wadatarka kafin rashin wadata ya zo. Haka Annabi ya ce, lokaci kafin rashin lokaci. Farag shine dama da opportunity da dama da lokaci, maza maza ka yi amfani da shi kafin abubuwa su zo su danne ka. Kana nan kana suka haddace Ƙur'ani kana matashi, ka ce zan yi, zan yi, to da ƙwaƙwalwa ta fara cika da matsaloli, Ƙur'anin ba zai zauna ba. Ka tambayi alaramomi ka ji wanda suka yi hadda Ƙur'ani da ƙuruciya, yadda suke jin daɗin haddar. To mu ma mu yi ƙoƙari kafin hidindimu su hau kanmu, mu yi ƙoƙari mu ci gajiyar lokacinmu. Kada ka ce zan yi, zan yi, kai ta taswifi, abin da malamai suka hana. Sannan na ƙarshe shine rayuwa kafin mutuwa. Wannan rayuwa da muke ciki, ko yau ko gobe mutuwan nan tana nan tafe. Shi kan shi yau mu ce tarihi, a yau za mu fara tafsiri na 1 ga watan Ramadan, hijira 1450 da 45. Shi kan shi ka san ana tinkarar mutuwa. Bara mun ce da 44, to yanzu mun ce da 45. Kaga shekarunmu ne suka ragu, ba ƙaro suka yi ba. Wannan yana nuna mana mutuwa ce muke tinkara. To kafin ta zo, maza maza mai abin da zai amfane mu, ‘yan uwa. Na farko mu gane Ƙur'ani da ke gabanmu yanzu, dukkan mu nan ƙaunarsa ne da farin, wato da farin cikin karanta shi da falalarsa a wannan wata muka zo nan. Ba wanda aka ce zo, a'a, shi da kanshi, kai da kanka ka ga ya dace ka ba Ƙur'ani lokaci, ka baro gidanka, ka baro kasuwarka, ka baro ofis ɗinka, ka ce bari in zo in saurari Alƙur'ani. To abin da kai sai mu ce madalla, madalla da wannan abin da kai. An zo mu sami Ƙur'ani mu karanta, mu san falalarsa, mu san darajarsa, mu san Ƙur'ani shine wato ainihin jagoran mu zuwa gidan aljanna. Wannan karatu da za mu yana buƙatar ladubba masu yawan gaske. Shi zama na wurin Ƙur'ani, wurin karatu, makaranta ce. So da yawa nakan ce mana in mun zo irin wannan lokaci, da kamata ya yi rijista wacce za a riƙa kiran suna, waye zo, waye bai zo ba. Yau muka fara 1 ga Ramadan, yadda za mu ƙare muna da rai kila 26 ko 27, ya zama ba ka yi fashi ba sai na larura da bai da ka iya. Ba don komai ba, saboda shi Ƙur'ani yana da ɓangare-ɓangare ne. Akwai radda za mu zo muna cikin karatu, za a tsaya wata gabar, tunda ana ɗauka ne bai wuce minti 55, kaga dole mu tsaya, kuma sauran karatun yana can sai gobe za a yi, kai kuma baka zo ba. Ka ji wani ɓangare, wani ɓangaren ya kuce ma. Shikenan ƙarshen ta ka tafi kai mummunar fahimta. Shi yasa muke so da Allah ba rijista he wanda mala'iku za su. Dan duk wanda ya zo nan, mala'iku sun san ka zo, sun rubuta ka zo wurin tafsiri, kuma da kyakkyawan niyyar ka, wannan tsakani ne da Allah. Amma dai su sun rubuta ka zo, ka sha sallar la'asar da kai lokacin da ake canjin duti na mala'iku, wanda za ka kwana da su yanzu za su zo, wanda kuma za ka wuni da su da asuba suke zuwa. Wannan duk an yi da kai, kaga kenan sai kai ma kanka rijista da kanka, ya zama cewa kullum za ka zo karatun nan har Allah ya sa mu yi mu gama, saboda shi zai sa abin da za mu karanta na ayoyi mu fahimce su fahimtar da ta dace. Sannan sai abin da ya shafi ikhlasi. Duk abin da muke jigonsa da karɓarsa a wurin Allah shine mu yi shi don Allah. Masu mai karantarwa da wanda ake karantarwa, mai faɗa da mai sauraro, da duk wani abu da za a yi na dukiya da za a sa, a'a, na ƙarfin jiki, na ilimi, ko menene, to mu taru da mu da ku ya zama dan Allah muke. Muna neman yadda Allah, muna yi dan shi, muna neman ladansa, muna neman taufiƙinsa. Allah ya datar da mu. Duk wasu abubuwa da shaiɗan ka iya kawowa na fitintunu, muna roƙon Allah ya yaye mana su. Allah ka haɗa kanmu. Kuma nakan gaya muku cewa irin wannan karatu ni dai malamanmu suke cewa in yi, amma in ba haka ba, gari irin na Kano da yake cike da malamai, ga malaminmu irin Dr. Bashir Alfurqan yana yi, ga ma malaminmu Sheikh Muhammad bin Usman shi ma yana yi, Ga sauran malamai nan kuma nakan kwaɗaitar ka je inda za ka sami sauraron amfani mafi yawa da tsoka. An fahimce ni? Ni ina yi ne bisa wato gajiyawa ta da rauni na, tunda an ce in yi, fata Allah ya sa mu dace. Amma muna da manya-manyan bajiman malamai wanda suke kila su ya fi cancanta a saurara. Har yau nakan yi ma 'yan uwa nasiha wajen sauraron rediyo, tunda Allah ya azurta mu da gidajen rediyo kuma da karatuttuka da ake sawa da yawa. Wannan karatu, kamar yadda aka saba bara, a shi mai girma ambasada ya ɗauki nauyi a gidan rediyon Aminci, ana sawa ƙarfe 10 na dare zuwa 11. Hakanan Aminu Mai Shanzan Global Service shi ma yana sawa a gidan rediyon Rahama a Arewa kai, Arewa ne ko? Daga ƙarfe nawa? 9 na safe zuwa 10. Sai kuma BC namu mai girma Makaman Rano, shi kuma ya ɗauki nauyi a gidan rediyon Rahama daga 8 zuwa 9. To idan ka zo ka ji wannan, ka je ka maimaita inda ka fahimci ba daidai ba, ko kuma a'a sai ka ƙara samun bita, ko kuma a'a yanzu da ake ɗauka gashi online, gashi a memory, kai ƙoƙari ka taimaka wajen yaɗa ilimi. Da abokinka ka tura masa shi ma ya je ya amfana. Wanda kuma suke sauraron mu ta kafafen rediyo, duka in sun ji muna kira, wanda ya ji wani abu na kuskure, da Allah ya aiko mana domin gyarawa. Ƙur'ani wato ainihin kogi ne, ba wanda zai ce zai iya karanta duk abin da ke cikinsa na ilimi, sai dai ka ɗauki wani ɓangare wanda kai kake ganin ne za ka amfanar. Ya shafi lugha, ya shafi abin da ya shafi wato balaga, ya shafi abubuwa da yawa na Alƙur'ani, sai dai mu karanta abin da ya sauƙaƙa. Fatanmu saƙon ya isa kuma mu fahimce shi ko mu yi aiki da shi. Allah ya mana jagora. Wannan shekara za mu fara, kamar da na gaya mana, da bana shekara 17. Lokacin da malam ya tafi tafsiri Kaduna, ya bar mu a suratu Ɗaha. Daga nan muka ɗora muka yi ta yi har muka zo Nasi, muka sauka, muka juyo Baƙara, muka taho har muka zo bara muka tsaya ƙarshen suratu Ibrahim. Bana za mu ɗora suratul Hijiri. Wasu sun so a faro daga Baƙara. To ni kuma ina kwaɗayin in yi khatama ta tafsirin. Wannan rayuwar ba ka da tabbas, ko yanzu ne ko an jima ko yau ko gobe. Kaga muka koma Baƙara, shin za mu iya dawowa mu tarar da suratu Ɗaha? Babu tabbas. Gara mu samu mu kai mu haɗa da waccan sura, sannan kuma sai mu sake ko mu ƙara samu yau ƙasa ko kuma mu sako Baƙara. Amma dai yanzu mu ci gaba daga suratul Hijiri. Wannan sura ta Hijiri ita ce ta sura ta 15 daga farkon Alƙur'ani, wato yana nufin daga Fatiha zuwa nan. Tana da aya 99, tana ƙunshe da bayanai muhimmai kamar yadda malam ya ce a tafsirinsa. Wato ainihin tana bayani ne wa mawdu'uha ra'is huwa ibrazul masiril makhuf alladhi yantadhiruhu al-kafirun. Wato abin da take babban jigon abin da take karantarwa shine bayyana makomar wato kafirai, wacce take abin tsoro ƙwarai da gaske, wanda tana nan makomar tana jiran su, sai an koma sai sun shiga wurin shigan na azaba. Allah ya tsare mu. Ita wannan sura ya ce tarji'u kulluha ila zalikal mihwar al-asil, duka tana kai komo ƙarƙashin wannan asali take jujjuyawa, take bayani me makomar kafirai, me za su gamu da shi, sawa'un fi zalikal qissa wa mashahidil kauni wa mashahidil qiyama. Yace a cikin kissoyi da za mu ji a ciki na nan, wanda za mu ji a ciki na, da kuma wasu misalai da za a gaya mana na yadda duniya take, ya sama take, ya ƙasa take, da kuma wasu dalilai na tashin kiyama da yadda gobe kiyama za ta kasance, wat tawjihat wat taqibat allati tasbiqul qisas wa tatakhallaluha wa tu'aqibu alaiha, da kuma wato ainihin fuskantarwa da za mu samu a cikin wannan sura ɗin na abin da za a biyo, ko dai a faɗi wani abu na ƙissa kafin wacce za mu ji a nan, ko kuma a tsakiyar ƙissar a faɗi wani bayani, Ko kuma bayan an gama ta. Ma'ana dai abin da ake so a gaya mana, wannan sura za mu ji kissoshi a cikinta, amma duka kissoshin suna nuni ne a bisa yadda kafirai makomarsu mara kyau za ta kasance. Allah ya tsare mu da kafirci. Akrama kallami, Allah ya ce.
أعوذ بالله السميع العليم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. ود الذين.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce alif lam ra. Allahu a'lamu bi muradi, kamar yadda wasu malaman suke fassara wannan harfa. In aka haɗa su, wato ana kiransu alhuruful muqatta'a, wanda suke zuwa farkon surori. In yi bayanin su tafsiranmu na baya da yawa cewa wasu malaman suka ce an kawo su ne don a nuna ijazi na Alƙur'ani ga su Larabawa. Ƙur'ani an saukar da shi da wannan harufa na Larabci, huruful hija'iyya kenan, alifun, ba'un, ta'un, sa'un, har ƙarshen su, su ake haɗawa a samar da kalma, a samar da jumla ta Larabci. Kuma shi aka ƙalubalanci su kafirai wanda suka ja da manzo cewa ko za su iya tsara magana mai kama da ta Alƙur'anin, ko ba su iya ba. Shine hikimar kawo su a farkon surori, alif lam ra, alifun da lamun da ra. Tilka ayatul kitabi wa qur'anin mubin. Allah ya ce wannan wato ayoyi ne na littafi kuma abin karantawa bayyananne. Rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Rubama so da yawa, ko ka ce rubba da tashdidi ko ruba, duka wannan ƙira'o'in sun zo, kuma malamai na lugha sun ce duka ma'anarsu ɗaya a Larabci. Ma'anarsu rubama yawaddu alladhina kafaru, so da yawa waɗannan da suka kafirta sukan yi guri da fata, laukanu musulmi, ina ma a ce sun kasance musulmi. Wannan Ibn Kasir ya kawo wata aya mai kama da wannan, inda wato cikin Suratul An'am, inda Allah ya ce walau tara idh wuqifu ala nar faqalu ya laitana nuraddu wala nukadhiba bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'minin. Wato kafirai lokacin da za su ga azaba ga ta nan a gaban su ƙarara, shine Allah ya ce walau tara idh wuqifu, da za ka gansu sadda za a tsayar da su, a dakatar da su, alan nar, akan wuta, ga ta nan suna gani kuma shigar ta za su, sai su ce ƙalu, su ce ya laitana, kai can mu, nuraddu wala nukadhibu bi ayatina, kai can mu, ina ma a mai da mu duniya kenan, ya zan ba za mu ƙaryata ƙaryata da da muka yi, mu dawo mu gaskata da ayoyin Ubangijinmu, wa nakuna minal mu'minin, mu kasance daga cikin mu'minai. Kaga nan ayar ta suke laukanu musulmi, da mun kasance musulmai. Can kuma Allah ya ce za su ce ma wa nakuna minal mu'minin, mu kasance daga cikin mu'minai. Wannan yana nuna wato ainihin nadama da ba ta da amfani. Kullum ana so mai nadama ya yi ta sadda nadama za ta yi masa amfani, amma sadda ba ta da amfani, wannan ba ta da kyau. Wannan in aka ce tilka ayatul kitab, tilka, lafazin tilka yana zuwa ismul ishara ne lil ba'id. Tilka kamar ka ce gahi can, wancananka, yadda 'yan uwan musakwatawa malaman suke fassarawa. Tilka ayatul kitabi, waɗancanan kalli wato ainihin ayoyin littafi ne. Alkitabu a nan malamai suka ce shine Alƙur'an. Wa ƙur'anin mubin shine dai ake nufi. Wancan ana so a nuna ƙur'anin nan mai girma, in abu yana da girma aka nuna shi da tilka, amma ma'anarsa ka iya cewa tilka ayatul kitab, wannan ayoyin littafi ne, wa ƙur'anin mubin, kuma abin karantawa bayyananne. Alƙur'ani, ‘yan uwa, an faɗa mana falalarsa da girmansa wurare daban-daban, don mu san shi Alƙur'ani shirya ne, hudan linnas wa bayyinatin min alhuda. Da aka ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin. Hudan lil muttaqin, Saboda haka Ƙur'ani shiriya ne ga masu takawa. Da wannan ayat ta gaba Allah ya ce ruba ma ya waddu alladhina kafaru. So da yawa, ruba a nan tana nufin da yawa. Waɗannan da suka kafirta za su riƙa buri, suna fata laukanu musulmi. Sai Ibn Kasir ya kawo mana hadisi na wato Abu Musa al-Ash'ari, ingantaccen hadisi wanda a cikin ma'anarsa yake cewa idza ijtama ahlun nari fi nar wa ma'ahum man sha'a, wato man sha'a Allahu min ahli al-qibla. Idan wato 'yan wuta suka shiga cikin gidan wuta, suka haɗu da wanda Allah ya so su haɗu da su ma'abuta alƙibla, wato musulmin da sun yi aikin saɓo, aikin saɓon ya kai su wuta. Kuna gane, suna ahlul ƙibla. Su kuwa wancan kafirai ne, sun shiga wuta dama da wama za su. To su kuma wanda suka yi laifi, laifin da ya kai su wuta, kasan duk wanda ya mutu baya shirka, tayu zai iya shiga wuta da zunubinsa da saɓansa, amma ba zai dawama ba. Kun san wannan ayar ko? To sai qalal kuffar lil muslimin, sai su kafirai su ce ma musulmi, alam takunu musulmi, shan ba ku kasance musulmi ba? Qalu bala, he su ce eh, lallai mu musulmi ne. Qalu, sai su ce fama aghna ankum al-islam, to me musuluncin naku ya amfana maku, wane me ya wadata maku da shi? Wa qad sirtum ma'ana fin nar, ga ku kun zama tare da mu yanzu a wuta. Qalu, sai su ce kun wa sai su ce kana lana dhunubun fa akhadhna biha, mun kasance zunubai muke da su, sai Allah ya riƙe mu ya kama mu da wannan zunuban. Fa sami Allahu ma qalu, sai Allah ya ji abin da suka ce. Fa amara biman kana fi nar min ahli alqibla fa ukhriju ko fa ukhraju. Allah ya ji wannan magana tasu, sai ya umarni da wannan mutane ma'abutai alƙibla da zunubin sai kai su wuta, sai umarni cewa a fitar da su ta hanyar ceton masu ceto, annabawa, salihai, shahidai, iyaye da magabata, duka wanda Allah ya danka masu ceto, shikenan sai a ba su dama, fa ukhraju, sai a fitar da su. Falamma ra'a zalika man baqiya min al-kuffar, yayin da sauran da suka saura cikin wuta na kafirai suka ga wannan an fitar da waɗancan musulmi da suke nema su yi masu izgilanci, ƙalu, sai su ce ya laitana kunna musulmin, kai can mu. Muna fassara aya kenan, tafsirul Qur'an bil Qur'an ko? Sai su ce kai can mu, ina ma mu ma mun zama musulmi a nan duniya, fa nukhraju kama kharaju, mu ma sai a fitar da mu kamar yadda yanzu wannan suka fita. Qala thumma qara'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sannan sai manzo ya karanta wannan ayoyi: alif lam ra, tilka ayatul kitabi wa qur'anin mubin, rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Kaga fassara Qur'ani da sunnan manzo kenan. Shi yasa aka ce shi manzo ya ce laqad utitul qur'ana wa mithluhu ma'a, an bani Qur'ani da kwatankwacin Qur'anin. Kuma yadda Allah ya ba wato Qur'ani kariya, haka Allah ya ba sunan manzo kariya. Aka ba wasu bayan Allah kwakwalwarsu ta fi kwamfuta, suka haddace isnadin sunan manzo, wane dan wane, haddasana fulan, akhbarana fulan, qala, har a jingina zuwa ga sahabi. Aka tace maganan manzo da wacce aka yi aka jingina masa. Saboda me? Allah Maɗaukaki ya yi alkawarin kare sunnan wato Ƙur'ani, haka kuma ya yi alkawarin kare sunnarsa, dan tare suke. Yanzu ga shi mun ji wannan hadisin ya fassara mana waccan aya. Ai an gane da kyau. Me Allah ya ce aya ta gaba, arma?
ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce zarhum, ka ƙyale su kawai, ya kulu wa yatamattau, su ci su sha, wa yulhihimul amalu, sannan gurace gurace ya ruɗe su, ko kuma su shagaltu da ruɗe ruɗe da gure gurace na duniya. Fa sawfa ya'lamun, da sannu za su san abin da zai faru a gare su na abin da suke na shagaltuwa da duniya, su ci su sha kamar dabbobi kenan.
Wannan wato ainihin tasliya ce ga manzo sallallahu alaihi wasallam ga abin da kafirai suke yi, da ma duk kafiri ba na zamanin su kaɗai, har yau har gobe. Duk wanda bai dawo ma musuluncin nan bai bi shi, yana kafirci, yana ga kafircin shine daidai, da ci da sha da yake kamar dabba, to ya je ya ci ya sha ɗin. Sannan gurace-gurace da suke na rayuwar duniya, za mu yi kaza, za mu gina kaza, za mu mallaki kaza, duk duniya ya zama yau mulkin su ce. Muna ganin abin da ke faruwa, gurace-gurace iri nasu daban-daban, duk saboda duniyan nan. Sai Allah ya ce ka ƙyale su kawai, zarhum. Wannan kalmar zarhum ba wai ana cewa a'a su je su yi, malamai suka ce tahdidun shadidun, tahdidi ne. In an ce je ka yi, ba ana nufin ka yin ba ne, ko ana nufin ana tsoratar da su ne su ci su sha. In ba imani, babu musulunci, wallahi dabba ta fi mai wannan shi wannan bawan, dabba ta fi shi, dan ita za ta ci ta sha, ta fi tsari, ta kashi, ta gama hidimarta, a yanka ta a cinye shi kenan. Yasa Allah ya kira kafirai sun fi dabbobi bata, balhum adal, ko ba haka kira su ba? Sun ma fi dabbobi bata. Saboda me? Dabba ba a bata hankali ba, ba saukan mata da littafi ba, ba aiko mata da manzo ba. Kai kuwa da mu da su aljanu an aiko mana da manzo, an sauka mana da littafi, sannan kuma bayan nan an ba mu hankali da za mu gane daidai da ba daidai ba. Kuna ganewa? To anan wannan irin wannan tahdidi ne aka yi masu, wato da jan kunne da ƙarfafawa cewa su daina abin da suke na kafirci. In ba haka to su yin kamar yadda can wata a cikin suratu Ibrahim Allah ya ce qul tamatta'u fa inna masirakum ila nar. Ka ce masu ku ji daɗi, tamatta'u, ku ji daɗi. A yau duk jin daɗin da bawa zai ji daɗi a nan duniya, wallahi ko shekara 1000 zai, ai za ta ƙare, ko ba za ta ƙare ba? Ba haka ba, Yahuda aka ce ya waddu ahaduhum law yu'ammar alfa sanatin, sai aka ce wa ma huwa bi muzahzihi min al'azabi an yu'ammar. Kafiri zai gurin ina ma ya shekara 1000, to da zai dubun, wannan dubun ba za ta nisantar da shi daga azabar Allah ba. To haka kafirai yanzu duk wannan abin da suke na duniya da technology da Allah ya ba su, da siyasar duniya na hannunsu, tattalin arziki na hannunsu, su suke juya duniya yadda suka ga dama. In dai kafircin nan na nan, wallahi sai ka ce qul tamatta'u, ku ji daɗi. Menene duk abin da za ku sunan jin daɗi yankakke ba ɗorarre ba. Fa inna masirakum ila nar, makomako ita ce wuta, Allah ya tsare. A wata ayar cikin surar Mursalat Allah ya ce kulu wa tamatta'u qalilan innakum mujrimun. Ku ci ko ku sha, kaga ku ci ku ji daɗi. Duk yanzu in ka ɗauka yawancin ababen da ke ɓatar da mutane shine ci da sha da ƙoƙarin jin daɗi. Me zai ci bai ƙoƙari ya tantance halal ne ko haram. Me zai sha, me zai sa na tufafi, sannan daɗi yake so ya ji, daɗin na halal ne ko haram. To shi yasa da yawa sai a yi ta wannan ayoyi suke zuwa da wannan lafazin kulu wa tamatta'u, sai Allah ya ce qalilan, duk abin kaɗan ne, ko ba kaɗan ba ne? Innakum mujrimun, lalle ku mujrimai ne, domin duk wanda ya mutu yana kafirci sunan shi mujrimi. Allah ya halicce mu dan bauta, shi ya ƙi bautar, ya kangare, saboda haka ya cancanci a sashi cikin azaba. Allah ya ce walhihimul amalu wa yulhihimul amalu ay an tawbatu wal inaba. Gurace gurace sai ya shagaltar da su gabarin tuba da komawa ga Allah. Shi yasa nake daɗa jan hankalinmu da Allah, wannan karatu namu ya zama yana da manufa. Mu sake sabon feji wanda muka buɗe baran nan, muka ce mu sake duk abin da muke marasa kyau, mu tattara mu tuba, mu koma ga Allah. To in shaidan ya ja mu tsawon shekara nan mu wasu abubuwa na laifi, to yanzu ma mu sake sabon feji. Allah mun tuba, Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana, Allah mun koma gare ka, Allah ka mana gafara. Mu sake sabon feji, mu kame harasanmu faɗin abin da bai dace ba, musamman a cikin wannan Ramadan. Ba aikinmu ba ne, Bai dace da koyarwar manzo ba sallallahu alaihi wasallam. Kada mu shiga wannan ayar ya zama gurace-gurace shine a gabanmu. A'a, wannan ɗabi'a ce ta kafirai, su kuma ba su tuba har mutuwa ta zo musu. Mu kuma laifin da muka yi ma cewa aka yi mu tuba. Kullu bani adam khata'un wa khairul khata'in at-tawwabun. Allah ka sa mu cikin masu tuba. Allah ya ce fa sawfa ya'lamuna aqibata amrihim, da sannu za su san ƙarshen al'amarinsu, su kafirai kina. Allah ya tsare mu. Me Allah ya ce?
وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم.
Na'am.
ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa ma ahlakana min qaryatin illa walaha kitabun ma'lum. Ba mu halaka wata alƙarya ba face sai ta kasance tana da littafi sananne. Littafi sananne, malaman tafsiri sun mai fassara biyu, suka ce kitabun ma'lumun ma'ana shine ajali sananne. Wato ba wata alƙarya da aka halaka saboda laifinta da ɓannar da mutanen alƙaryar suke. Don an ce an halaka alƙarya, ana nufin mutanen alƙaryar. Ba wasu mutane na wata alƙarya da aka halaka face an halaka su ne akan lokacin da aka yanka masu na halakawa sananne. Fassara ɗaya kenan. Wata fassarar malamai suka ce a'a, wa ma ahlakana min qaryatin illa wa laha kitabun ma'lum, ba wata alƙarya da aka halaka mutanenta face tana da littafi sananne, sai da aka aika masu da littafi da manzo da saƙo da wa'azi, kuma manzon ya je masu, aka yanke masu hamzari, aka yanke masu hujja, to sannan sun ƙi bi, sun ƙi sauraro, to kuma sai a halaka su a wani lokaci tabbatacce. Haka aka yi da mutanen Annabi Nuhu, ya gargaɗi, ya yi iya iyawarsa, shekara nawa? Shekara 950 yana ta yi, yana ta yi, yana ta haƙuri, ba abin da ba su yi masa ba, amma tun da ya zo ya isar, lokaci tabbatacce da ya zo, shikenan sai ajalin ya zo masu na aka kama su. Kamar ma'anar ayar tana nufin kenan sai an aiko ma al'umma da littafi da saƙo da manzo, in ta ƙi ji sannan ake halaka ta. Wannan fassara ta biyu kenan wacce wasu malaman kanta suka tafi. Ibn Kasir shi ya haɗa duk guda biyun, ya ce illa ba da ƙiyamil hujjati alaiha wanti haye ajaliha, har sai bayan tsayuwar hujja akan wannan alƙaryar ko wannan mutanen, sannan da kuma wato cikar lokacinsu ya cika na halaka su. Haka aka yi ma mutanen Annabi Musa, Fir'auna, haka aka yi ma Adawa, Samudawa, ba wanda aka zo musu kafin lokaci. Shine Allah ya ce ma tasbiqu min ummatin ajalaha wa ma yastakhirun, ba wata al'umma da ajalin ta ya rigaye ta, kuma haka nan bai jinkirta mata ba. Ajali na halaka ta kenan ko na kama ta da ukuba da azaba, ba wacce ya riga kafin lokacin a ce ya zo. Mutanen Annabi Nuhu a ce sada suke mai izgilancin nan, yana ƙera jirgi, suka ce annabta taƙi, an koma yanzu kafinta ne. Aka yi ta masa haƙuri. Haka Annabi Musa abin da Fir'auna ya ta mai, sai da lokacin ya yi. Haka nan Annabi Ibrahim, sadda za a wurwura shi rijiya, ba ce sannan za a halaka mutanen ba. Kowace ma tasbiqu min ummatin ajalaha, wato babu wata al'umma da ajalin ta ya riga zuwan mata wajen halaka ta, wa ma yastakhirun, ko ba a jinkirtawa. In lokacin yayi daidai da sakan ba za a jira ba, kamar yadda za mu ji a nan gaba a wasu ayoyin. Me Allah ya ce?
وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون. لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين.
Na'am.
ما ننزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa qalu, suka ce ya ayyuhal ladhi nuzila alaihi dhikr, ya kai wanda aka saukan ma da ambato, wato ya kai wanda kake riyawa, su riyawa ce, ya kai wanda kake riyawa wai an saukan maka da ambato, innaka lamajnun. Kai, inna lillahi raji'un. Kafiri dai kafiri ne. Kuma haka suke da na jiya da na yau duk. Bayan wancan ma sai wai su tsaya a suka ce innaka lamajnun. Kaga in ba babin karatu ba, a babi na hikaya ai ba za ka yi faɗi ba. Wai lallai tabbas kai mahaukaci ne. Allah ya tsare mu da kafirci. Law ma ta'tina bil mala'ikati, ina ma a ce ka zo mana da mala'iku, ma'ana su zama ga sunan a gaba suna maka zagi, wasu a baya, dan mai yadda kai manzo ne. In kunta mina sadiqin, in ka kasance kai kana daga cikin masu gaskiya, wato in ka kasance mai gaskiya ne, me yasa ba mu ga mala'iku ba ga sunan gaba da baya, kamar yadda ake ma shugaban ƙasa ko wani basarake, amma ga shi daga kai sai talakawa, ko irin su Bilal, irin su Ammar, su wanda suke ga sunan su Suhaibin Rumi. Ina wannan ai baya nuna ka zo mana da wani abu da zai nuna kai manzo ne. Sai Allah ya ce ma nunazzilul mala'ikata illa bil haqq, ba ma sassaukar da mala'iku sai da gaskiya, sai za su kawo saƙo ko kuma za su zo da wata azaba. Ba haka kawai suke zuwa ba, sai da dalili. Kuma zuwan nasu kakwai fatansa. Wa ma kanu idan munzarin, su kuma wanda duk mala'ikun aka aiko su zuwa gare su ba za su kasance ababen saurarawa ba ko ababen jinkirtawa. A'a, ai ana cewa an aiko su shikenan, magana ta ƙare, kamar yadda za mu ji wasu isoshin a nan gaba ko. Wannan aya muka duba wato irin taurin kai da irin inadi na su kafirai da suke ma manzo kenan, kamar yadda Ibn Kasir ya ce wannan aya yukhbiru ta'ala an kufrihim wa inadihim fi qawlihim. Allah Maɗaukaki subhanahu wa ta'ala yana ba mu labari game da taurin kai da irin kafirci na kafirai na zamanin manzo, har su fito su ce ya kai wanda kake riyawa, wai tadda'i kinan nan cewa allazi nuzila alaihi zikira, wanda yake zikiru kake ce an saukan maka da ambato. Su fa ba su yadda ba an saukan ma da annabi da Qur'ani, a su ba su yadda ba. Kai da kake riya haka, tadda'i zalika innaka lamajnun fi du'aika iyana ila ittiba'ika wa tarki ma wajadana alaihi aba'ana. Kiran mu da kake yi wai mu zo mu bi ka, mu ƙyale abin da muka tashi muna gani na iyayenmu da abin da muke akai na bautar gumaka, wannan ai alama ce ta kai mahaukaci ne, wa iyaz billah. Ba abin da ba su gaya manzo ba, kalmomi daban-daban sun kira shi majnun, kahinun, kazzab, sha'irun. To shi yasa dan uwa in kana da awa, ashe ya kamata ka shafa ma kanka ruwa, ka bi a hankali. Idan shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam an ce masa mahaukaci ya haƙura, kuma wanda suke gaya masa nan radda ya zo ya ci nasara a kansu bai je ya ɗauki fansa ba, ya ce masu antumun ɗulaƙa, ba na yafe maku. Da manzo kenan yan uwa, haka ya kamata kai ma in kana da awa ka zama. Suka ce lauma ta'atina bil mala'ika, mana halla ina ma ka zo mana da mala'iku, yashhaduna laka bisihha, da riƙa shaidawa kai abin da kake faɗi ɗin nan wato ainihin gaskiya ne, wato ingantacciyar magana ce. Ma ji ta bihi in kunta minas sadiqin, abin da ka zo da shi ɗin gaskiya ne, kamar yadda can wato ainihin Fir'auna ya gaya wa Musa alaihi salam, falaula ulqiya alaihi aswiratun min zahabin aw ja'a ma'ahu almala'ikatu muqtarinin, cikin suratu Zukhruf kenan. Wai sai ya ce ina ma in shi manzo ne a riƙa jeho masa da wasu munduwa munduwa mana na zinari ainihin, ko kuma ya zama tare da shi da mala'iku tare ga sunan gabo su baya. Yana so ya wawantar da mabiya, ƙwaƙwalwar mabiya su ɗauka magana shi Fir'aunan gaskiya ce, Ta Musa kuma ƙarya ce. Ka san har yau har gobe wasu gani suke wai alamomin gaskiya ko alamomin ka cancanta kai da'awa to ya zama kana da duniya. Wannan ba daidai ba ne. Magana gaskiya da bin gaskiya bai da alaƙa da wannan duniya. Duk misalai sun gabata akan manzo sallallahu alaihi wasallam. Ita duniya Allah na ba da ita ga muminai kuma yana ba da ita ga kafirai. Ba ita ce ma'auni na Allah na son ka ba. A wata ayar ma Allah cewa wa qala alladhina la yarjuna liqa'ana laula unzila alaina almala'ikatu aw nara rabbana laqad istakbaru fi anfusihim wa ataw utuwan kabira. Wannan ayoyi suna cikin suratul wato Furqan. Allah yake cewa wa qala alladhina la yarjuna liqa'ana, waɗannan da ba su fatan gamuwa da mu, kafirai kenan. ‘Yan uwa, a yanzu wasu da yawa wannan kalma ta ilhadi tana nema ta shige su. Sai kaga ɗan musulmi amma ababen da yake kamar yana inkarin haɗuwa da Allah, kamar yana inkarin tashin kiyama, kamar yana inkarin hisabi, abin da yake aikatawa kamar bai yadda za a yi hisabi ba. To kaga kafirai su ne ga abin da Allah ya ba mu labari, waɗannan da ba su fatan gamuwa da Allah su suke cewa laula unzila alainal mala'ika, ina ma a ce an saukan mana da mala'iku, aw nara rabbana, waje wata taɓargaza, ko mu ga Ubangijinmu, ma'ana sun ga Ubangiji sannan za su imani. Laqad istakbaru fi anfusihim, Allah ya ce hakika sun yi girman kai a karan kansu, wa atau utuwan kabira, sun yi wato izgilanci ko taurin kai, taurin kai mai girman gaske. Yawma yarawna mala'ikata la bushra lahum, ranar da za su ga mala'ikun, wannan ranar la bushra yawma idhil lil mujrimin, ba rana ce ta bushara ga mujrimai ba. Yau lokacin da ruwa ya zo ya balle ya haɗe da su a lokacin yaya shi Fir'auna kenan ko? Lokacin da mutanen Annabi Lutu aka sama da su, aka juyo aka biyo da bama-bamai na wuta, yaya a wannan lokacin? To shi yasa Allah ke cewa zuwan mala'iku ba lokaci ne na farin ciki ba. Wa yaquluna hijran mahjura, a lokacin abin da za su faɗi kenan. Allah ya ce ma nunazzilul mala'ikata illa bil haqq, ba ma saukar da mala'iku sai da gaskiya. Ibn Kasir ya ce shine bi risalati wal azab, su ne su zo da risala kamar da Jibril yake zuwa da manzanci ga manzanni, ko kuma wal azab, su zo da azaba kamar da aka turo wanda suka halaka alƙaryar nan ta Annabi Lutu alaihi salam, ko kuma wanda suka haka nan daban-daban, duk zaka ga mala'iku ake aikowa. Wannan shine Allah ke cewa ma kanu idan munzarina, su kuwa ba su kasance wanda ainihin ake jinkirta ma ba. Idan har ya zama ga mala'ikun sun zo, to fa ba kuma za a saurara ba. Allah ka tsare mu. Kamar an nuna man lokaci ya cika, kuma saboda tun da ɗauka ake yi, wanda 'yan uwanmu da suke sauraro a sassa daban-daban, to kada mu yi masu rowa. In muka wuce lokacin, su masu rediyo datsewa suke yi. To sai mu tsaya daidai wannan minti 55, yadda wanda ya zo ya amfana, su ma za su amfana. Abin da muka karanta daidai, Allah ya mana tarayya a ladan. Abin da ne kuskure, Allah ya gafarta man. Allah Ubangiji ka ba mu nasara, ka ba mu taimakonka. Wannan wata da muka shigo, Allah ka haɗa mu da alkhairansa. Duk abin da ke ciki na ‘yantawa da gafara da rahama, Allah ka ba mu. Allah ka sa Ƙur'ani ya zama ceto a gare mu. Allah ka ƙara mana sansa da karanta shi da aiki da shi. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. A gaba tambayi ko.